Fatan kana lafiya.
A wallahi lafiya lau nake, alhamdulillah, da fatan mun sami ku lafiya.
A lafiya lau, sai alheri.
To muna muku fatan alkhairi kowa da kowa, mutanen waɗanda suke cikin ƙasar Libya gaba ɗaya insha Allah.
To a yau gaskiya muna so ka yi mana tsokaci kaɗan kamar da matsalolin da akwai a ƙasa Libya.
Ai matsaltsalu waɗanda ke da kwai cikin Libya yawa gare su.
To.
Eh, gara da kace matsaltsalu gaskiya.
Don saboda suna da yawa, to yanzu wace gangan mahimmanci ka yi mana bayani a kanta?
Ai to matsalolin da ke da kwai cikin Libya gaskiya sai dai dan takaita bayani, amma a zahirance suke. Alal misali in ka ɗauki kaman mu je abu na shine na farko.
Muna jin ka.
To matsalar ta farko wadda take faruwa Libya, wadda 'yan Libya suke kuka da ita, akwai matsalar canji.
Sosai sosai ma.
Yawwa.
Muka kuka da wannan.
Gaskiya ana kuka da 'yan canji kuma sun ƙi su rage. Za ka ga abin da yake faruwa Libya, sai a ce ma dolar ta hau. Dolar ko 50 girshi ta ɗora sai sun ƙara jene 5.
Gaskiya ne.
Amma in ta rage jene 5 to bai wuce su rage dinar 1 ba kuma. Kaga bai yi ba wannan.
Ta gaskiya bai kamata ba sam sam. Yayin da suke yi, in na fahimce ka, in dola ta hawo su hauda, in ta sauka su sauke.
In ta sauka ma wani bi baka san ma ta sauka ba, ba su rage ba. Saboda matsalar da mutane suke faruwa yau a ce canji har ya kai jene 125, jika 10.
Subhanallah, ba adalci.
Abin bana adalci yake, ba adalci. Ku tausaya wa mutane, mu ma ƴan uwanku ne gaba ɗaya fa. Baƙaƙe kuke, baƙa fata muke.
Gaskiya ne, saboda nema ne muka zo Libya.
A riƙa Akwai masu iyalai, akwai masu ɗiya da iyalai da sauransu, mutum ya baro gida, wani aikin shi ne 500 ne yake aiki.
Sosai sosai ma.
Wani 600 ne, wani 700. Ana aiki amma sai ka ga wai canji yau har ya kai ne 125. Masu sauƙi ne suke yin shi 120.
Gaskiya abin ne gaskiya sai a hankali wallahi.
Ya kamata su Kuma ana ji ana gani manya sun ƙi magana, babu wani shi ɗan Libya da ya gatan shi Allah ne. Gatan ɗan Libya Allah ne, amma ba
Gaskiya wannan sosai sosai, wannan magana taka ta fi allofani wallahi.
To na farko kenan. In ka zo matsala yanzu ta ɗan Libya ta biyu shine kamasho na jirgi.
Dan kamishon jirgi ba?
Yau akwai
Na ji mutane ana kuka da su sosai sosai ba.
'Yan kamashin.
Ana kira na, ana mini mesaj, ana tambaya ta wai su 'yan kamishon ga a yaushe za mu musu bidiyon kansu. To yau za ku ji da bakin Yusuf Al-Shabab insha Allah.
Gaskiya 'yan kamashin jirgi saboda Allah da Annabi ba su kyautawa.
Ko kaɗan, ko kaɗan.
Muna da abokai ciki, muna da 'yan uwa, to amma ita gaskiya an ta fito a gaye ta 'yan kamasho na jirgi ba su abin nan. Yanzu maganar da nake na ma ɗazu ɗazun nan ma na je na hito daga sharika. Akwai waɗanda za su ce suka ce sun kai wata 6 suna nan suna jira sharika, tun ma kafin corona wasu suke jira.
Subhanallah, na san da wannan, akwai shi sosai sosai ma.
Yau in ba Libya ba babu inda za ka ji ana cewa wai mutum sai ka zo ma ka hau jirgi wai a ce sauko, wai a jirgi bai tashi, ko sai ka tafi filin jirgi, ka san ba san ka'idar jirgi ba, ba adalci. In ba Libya ba ba inda ake wani abu.
To a ganin ka Yusuf Al-Shabab, daga masu tayan ne ko daga manyan mu ne 'yan kamishon?
No, babu 'yan kamasho, babu ainihin irin 'yan safara, duka lahin ma zan iya dora shi da 'yan kamasho da 'yan safara. Tunda 'yan safara inda suna da tausayi, suna jin kukan mutane, su ya kamata a ce sun shige gaba wannan matsalolin sun bar faru.
Kayan wata tambaya ka zancen 'yan safara. Ka ɗauko wata babban matsala da ke damu mu 'yan Lubi a nan.
Tunda su 'yan
'Yan safara nan ba su da mutunci, ba su da imani ma ne.
Ba su gyara. Saboda menene yau, menene amfanin safara ta Nijar an kawo ta? Ma'ana masu wakiltar mutane na Libya suna kula da matsalolin da ke faruwa da mutanen su wanda ke Nijar. Don haka gwamnati ta turo su na Libya.
Sosai ma.
To amma za ka gani duka matsalolin da suke faruwa da mutane babu ruwansu. In ba Libya ba baya da za a ce ka biya kuɗinka. Yau gashi har wani kuɗi aka kirkiro, yau in ka ce kana a barka ma ka nemi kuɗin da za ka tafiya gida ma tashin hankali ne.
Sosai sosai.
Za ka iya wata 5, wata 6 ma in ka yi sa'a ne kana tarin kuɗin da za ka tafiya Nijar.
Wala wannan gaskiya ne, sabili da
Har biyu da wani abu za ka biya, har da wani kuɗin garama. To yanzu ma gashi ana profite da corona, wai sai ka biya kuɗin awon corona, wai jine 250 za ka biya wai kuɗin awon corona.
Subhanallah.
In ba Libya ba babu inda ake awon corona a ce awo na corona sai an ba da kuɗi.
Wa ya taɓa jin haka nan? Duk duniya ina ne ake awo na corona a ce in zaka tafiya wai zaka hau jirgi? Duk duniya da inda aka sani magani kyauta ake ba da shi na corona.
Sosai ma.
Awon corona kyauta ake shi duk ƙasashen duniya. Amma yau Libya, saboda 'yan Libya, mazauna Libya masu neman abinci, Takarawa ba su da gata. Gatan Takarawa Allah ne, Allah ne kawai gatan Takarawa. Sai ka ji an ce wai in zaka taya wai sai ka biya kuɗin zaman ƙasa jene 500, kuɗin ruwa da ka sha da kuɗin wuta sai ka biya jene 500. Baya ga jene 500 da suka hito yanzu, abin bai ishe su ba. Yanzu sai ka dawo ana profite da an fake da corona, wai in za ka yi awon corona wai sai ka biya jene 250, kuma kwana 3 wai.
400, 450 ne.
To kuma in wai kuma wai wannan ɗan jirgi bai kai ba, in aka yi kwana 3 kuɗin ka sun zube, wai sai ka sake zuba kuɗi. Ina Kuma ku shugabannin Nijar, in ma ba ku sani ba, ku sani abubuwan da suke faruwa, ku san da cewa ga abin da yake faruwa a Libya.
Ba adalci, ba adalci. Wallahi.
Yanzu Libya awon corona da ake ma Takarawa masu hawan jirgi suna taya, wai sai sun ba da kuɗin awon corona. Duk duniya ba inda ake awon corona in ba Libya ba. A ce za ka tafiya ka biya kuɗin tike na jirgi, a haka an zalunce ka, ka biya kuɗin tike na jirgi, ka biya kuɗin zaman ƙasa ba a Libya yanzu.
Ku saurare mu da kunnen basira.
A Libya yanzu in za ka tafi Nijar sai ka biya kuɗin zaman ƙasa kimanin jika 50 ko jika 60 za ka biya kuɗin zaman ƙasa. Amma duk da haka sai ka biya kuma kusan wata jika 20 ko da biyar wai kuɗin awon corona, wai sai an auna ma a ga in kana da corona. Wai in baka da corona ka wuce, in kana da corona kuma a riƙe ka. In aka yi kwana 3 in jirgi bai kai ba kuma sai ka biya wasu. Ina ake wannan? Ya kamata shugabannin mu na Nijar ku tausaya idan mutanen mu 'yan safara masu wakiltar 'yan Nijar ba su aiki na wurin a tsakaninsu da Allah. In ma da su ake haɗa
Ba sa ma yi ne, ba sa ma yi ne.
Ya kamata a yi musu magana mana. Ya kamata su sa baki irin abu zaluncin da ake mutane.
A yi musu magana, in sun kai a canza su, a canza su. Tunda ba gado ba ne abin.
Aha, mu ma
Kowa ɗan ƙasa ne. Kenan a yi ma ɗan ƙasa aikin da aka kawo mutum ya yi shi.
Shi ne, bai kamata ba a ce Takarawa mutanen da ke zama Libya, in ka hito tun daga Agadas zuwa Sabha, an kama amsa kuɗinka, su Dawo Tumini, su Tomo Askar, su ina, su har cikin Nijar ana amsa kuɗinka. In ka koma sai an ma dédouanement, ka biya kuɗin duwa. Amma kuma kai ɗan Libya kai ne ba wata tsiya ba. In ka taho ƙasa za tahowa ne kai neman kuɗi wa Libya, amma kuma sai an caje ka kuɗi. In ka zo cikin Libya kuma in ka koma sai an yi duwan kaya, sai an ma duwan ɗinsu. Kenan ƙasa tana ƙaruwa da ɗan Libya Libya, amma duk da haka kuma shi ne ba kowa ba, shi ne ba ɗauki shi wata tsiya ba.
Ina zuwa. Yusuf Al-Shabab, ƙasa tana amfani da 'yan Libya sosai sosai ma, yanda ba kwa tsammani ba.
Yadda ba a tsammani, ƙasa tana ƙaruwa da 'yan digar Libya masu zuwa Libya neman kuɗi, ƙasa tana ƙaruwa.
To Amma matsatsalunmu gwamnati ko mu ce waɗanda an kan wakilta a garin ga wallahi ba sa dube matsalolin da muke a ciki.
Su ne masu kulawa. Ba su kula Kansu kawai suka sani.
Iya bukatunsu ne na rayuwarsu kawai su sun ka sani.
Ya za a yi a ce Balarabe zai kama ma wani da daraja? Ku da an kawo ku ku wakilci mutane, ba ku kama mutane da daraja ba, ku nuna mun Larabawa kuna kishi ƴan uwanku, ya za a yi su ɗauke mu da daraja? Bai yi ba haka ne, bai yi. Laraba sai in ku ƴan safara, sai in kuna kishi ne, sai in kun nuna kuna kishin mutanen ku ne, sannan Larabawa za su kama muku su darajarta mutanen ku. To amma kun nuna ba ku damu da mutanen ku ba, ba ku san ku ciwon mutanen ku ba.
Wallahi ba su damu ba.
Da abin da kuka ga
Ko kaɗan ba su damu da mutane 'yan Nijar a garin gaba.
Duka.
Wallahi.
Wallahi duka, babu 'yan kamashin jirgi, babu 'yan safara, babu 'yan canji gaba ɗaya, babu masu poste, dukkan su kowa kan shi ya sani, amma ba su da tausayi, ba su tausayin mutane.
Wallahi zalunci kaɗai sun ka sama gaba.
Ka je ka diba ka gani yanzu, in ka je sharika yanzu mutane akwai mai wata 6 can wurin. Har yanzu ba su kai gida ba, suna jiran jirgi. Ba su kama aiki ba, wani ma kayan shanta shi, kayan shi kashi yake hituwa yana saidawa saboda ya daɗe yana son ya reta gida.
Babu kuɗin da zai ci abinci.
Kuma matsalar su
Ya biya kuɗin jirgi yana wahala.
Bai ba wannan a gyara gaskiya. Wannan sako ne daga mutanen mu 'yan Nijar gaba ɗaya da shugabannin na Nijar, mahukuntan Nijar gaba ɗaya da ma duka ma 'yan kamasho na nan, ya kamata ku tausaya ma mutane. In an ɗauki kuɗi an ba ku, in akwai jirgi ku gaya ma mutane akwai jirgi, in babu jirgi ku gaya ma mutane babu jirgi. Mai iya jira ya jira, wanda bai iya jira kuɗin shi suna ganin shi, amma ba cuta ba a riƙe wa mutum har kuɗin shi kuma a hana shi tafiya, kuma yana nan wata 6, wata 7 bai ba. Akwai waɗanda sun hito daga ƙauyen Libya can cikin Tarabulus, ƙauyen ina, suna nan suna jira a ba su su ta gida, ba su ba. Bai dace ba wannan Libya. Mu sai dai mu ce kawai dai Ubangiji dai Allah dai ya kawo mana sauƙi abu, amma mahukunta da mutanen da ke wakiltar 'yan Libya na wurin Ba su da adalci, ba su tausaya
Kuma za mu muku wani zance na jirgi na OIM, wannan jirgin wanda an ka ce jirgin banza, mu ba mu ga banza a nan Libya ba.
Ba jirgin banza ta
Wallahi. Don abin da don jirgin da don abokan wanda sun ka tafi, wallahi kuɗi sun ka biya cash, amma ana ambata shi ana cewa jirgin banza ne. Wallahi ba na banza ba ne, mu a nan Libya kuɗi mun ka biya sama shi.
Jirgin OIM da ake cewa sai ka ba da kuɗi kawo shi. OIM da ake cewa an turo kuɗin jirgin OIM ya zo Libya ya ɗauki 'yan menene 'yan Libya, sai ka ba da kuɗi jirgin OIM ma, barantana jirgin.
Wallahi, wallahi gaskiya ne, ba kwana kwana cikin wannan magana.
Babu tausayi kawai wannan, Allah ne ya sauka. Amma mutanen Nijar, in kuna tashi, ku mahukuntan Nijar, in dai kuna jin kukan 'yan Nijar, in dai kuna jin kukan Takarawa waɗanda ke Libya, to ku tashi ku fito da hanyar da Takarawa za su samu sauƙi a Libya. Amma waɗanda ke nan, waɗanda kuka turo da sunan su wakilci mutane, wallahi ta harkokin gaban su suke, ba su da tausayi, ba su kulawa da me ke faruwa, ba su kulawa, ba ga 'yan canji ba, ba ga 'yan poste ba masu tura kuɗi ba, ba ga masu tura mutane gida ba, ga 'yan kamashin jirgi ba, duk duk wasu ɗaya wasu ɗaya. Yanzu ka riba irin matsalolin da 'yan Libya ke faruwa, ka tai bisa hanya za ka taya Nijar a kama ka a ce sai an biya 10,000, kusan miliyan 1.
Wallahi sosai ma.
Kuna ji kuna gani.
Mu ya faru a gare mu ne.
To miliyan 1 za ka taya Nijar ta hanya, sai a ce sai ka bada miliyan 1. In ka dawo ta jirgi kuma ba nan ma ba sauƙi. In ka tafi ta hanya a kama ka a ce sai ka biya miliyan 1 a yi garkuwa da kai. Libya ya kamata a tausaya mai Libya mana, ya kamata ku turo mana jirgi, mu mun gaji. Ku turo mutane nan, suna nan dubban mutane sun gaji, ku turo mu mutane da kuɗin su ma, mutane suna so su ta gida sun kasa tafiya.
Mai ka san matsala.
Ba mu ce ba a turo mana kuɗin jirgi kyauta.
Ba Ba jirgin ba.
A turo mana ma na kuɗin.
Ko an turo jirgin, wallahi babu masu adalci ne, 'yan safana, 'yan kamishon duka ba su da adalci a rayuwarsu.
A turo wakilan gaskiya waɗanda su zo su gani da idanunsu, su tsare su gani da idanunsu. Ya kamata a ce Nijar tana da jirgin da za ka turo na musamman wanda za a kwashe mata 'yan ƙasar ta. Kowa ya san halin da ke ciki lokacin corona nan, wata 5, 6, wasu ba su aiki. Da yawa ma sun yi gane magana su ta gida. Allah ne ya kawo mana sauƙi abu. Kawai nan za mu bar ku, amma wannan gaskiya.
Gaskiya Mun gode sosai sosai, Yusuf Al-Shabab.
Bai ba wannan.
Sai da ba dan a yanzu mun fara kenan matsantsanin Libya.
Insha Allah mun fara.
'Yan safara daga 'yan kamison, daga 'yan canji, mun fara gaya musu gaskiya kenan.
Dukkan Ba ɗaya.
In za a canza, a canza, in ba za su canza ba, mu ba za mu daina ba. Wallahi gaskiya gaskiya ce.
A gaya musu.
Za mu kai kukanmu inda ya dace, manyanmu na Nijar, shugabannin ne, don Allah dan Annabi saboda hannu da manya-manyan gimshiƙan waɗannan suke nan Tarabulus, ba su na aiki sai zalunci.
Ya Insha Allah.
Mun gode jama'a.
Mun gode sosai.
Naku ne Yusuf Al-Shabab ya yi bayani, ku ji.
Godiya muke.
Sai wata rana insha Allah. Assalamu alaikum.